Murna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tafi Madina, ya tadda Yahuda na azumin Ashura. Ya ce, "Me za ku ke azumin Ashura?" Suka ce, "Muna murnan yau Allah ya tsiratar da Musa daga sharrin Fir'auna." Ya ce, "Daga yau na kama azumin Ashura, na fi ku son Musa, na fi ku kusa da Musa." Ashe Annabi Muhammadu zai ga Yahuda na yin abu, saboda soyayya ga Annabi ya fi kusa da shi da su, sannan ya kama yi. Mu ne ba za mu yi saboda soyayyar Muhammadu Rasulullahi ba? Jama'a, Annabi shi ya fara yin maulidi a kan shi. Idan yana azumin Litinin, da Bukari da Muslim da Ahmad duk sun ruwaito. Aka ce, "Me yasa yake?" Ce yana murnan yau aka haife shi. A nan Riyadu ma na ga wani hadisi. Sannan ya yanka rago ya raba. Aka ce, "Me yasa?" Ya ce yana murnar yau aka haife shi. Sai aka ce, "Ai shi kadai ne." Muka ce, "To wa ya raba?"
Mutane.
Ka gani? To ba wai wannan ne ba fa. Jama'a, zan kawo muku taron a sahabban Annabi kaf a ƙofar gidan Annabi yana maulidi. A je a duba yanzu, ka ɗau Attaju, in ka ga babu, baka shigo da Attaju in nuna ma ba, ka rage mun, kar Allah ya rage ma. Ka duba Attaju juz'i na 3, shafi na 230.
Na'am.
Attaju juz'i na 3, shafi na 230. Jama'an nasu min ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yantazirunahu. Kuma Aba Hurairah ne ya ciro hadisi. Yace jama'an nasu, mutane sun taru. Kar ka ce mutane kowa da kowa, a min ashabi Rasulullahi. Mutane sun taru na daga sahabban manzo Allah, yantazirunahu, suna sauraron fitowar Annabi Muhammadu. Haba, haba, 'yan ɗariƙun Mubi, kar kuma da abun kunya mana. A ce mai martaba masoyin manzon Allah, musulmi ɗan musulmi, wali ɗan wali, ba za ku tara Mubi da karkara kaf ku zo kuma murnar haihuwar Muhammadin Rasulullahi ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh? Ai ya kamata ku haɗa kai. Kuna da local government, kuna rubuta takarda kuka ce za mu yi maulidi ƙofar gidan mai martaba, sai ka ga an cire 500,000 ko miliyan 1 an ba ku, tunda duk malaman gari ne. Haka ake ayin ma ba ku da abin da za ku shi ne. Balle sarkin na adali zai iya ɗauke duk wani abu. Taron wani bako ma yake ɗaukewa, balle taron bakontaka Muhammadin Rasulullahi. Haba, haba shehunanmu, haba manyan malamanmu. In mutum biyu uku suka fara, duk wani masoyin Annabi zai halari gurin. Ka taba addinin Allah baka sha tsangwama ba? Dole za a ce ka zo gaban mai martaba ne neman shugabanci ka zo yi, neman ɗaukaka ka zo yi, kwaɗayi ya kawo ka, ka ce ka yarda, ai ka yarda da zuciyarka. Ko ba shi ba ne? Ranar da za ku yi maulidi a nan, ku yi rali yadda ake a Kano, ku tattara duk wani masoyin manzo Allah, ku zo ku damƙa shi gaban sarkin shugaban masoya Muhammadin Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga idan kuka yi haka kun mai adalci. Amma zai zauna ƙofar gidansa sai ya je duk inda ake ɗaga tuta a arewa, ba inda ba a jerin gwano. To kuwa wai mun je Yola, to nan ma ba tutan Shehu Usmanu ba ne a nan? Ko ta kunkun yaga? Ha, to ai shi ne. To shi yasa da Allah al'umma mai Muhammad sallallahu alaihi haƙuri, in dai kun ɗau alƙawarin za a yi, ni ma zan zo a yi da ni insha Allah.
Allah.
Ai gaskiya ne, in dai har kun ɗau alƙawari za a yi rali yanda ake ko ina, to zan zo a yi da ni mai maulidi na Muhammadu Rasulullah. In kuma na mutu ma za a yi insha Allah. Ga shi da ruwa cana in ya mutu shi kenan, to kan ya mutu yanzu irin mu wajen 300 da wani abu ne a Najeriya suna yawo ko ta ina. To shi yasa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi yawa jama'an nasu min ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yantazirunahu, ruwayan Aba Huraira a Attaju juz'i na 3 shafi na 230.
Na'am.
Mutane sun taru na daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna sauraron fitowar shi. To ka san sahabbai suka taru ba irin mu ba ne. Mu muka taru dai mu zagi wani ko mu maganin siyasa. To su sai darajar annabawa. Sai suka ce, "Ajaban, inna Allaha ittakhadha min khalqihi Ibrahim khalilan." Abun mamaki, Allah ya riƙa daga halittarsa Ibrahim madadi. Sai Ibrahim an ji daɗi. Jama'a, wannan mai kyamara na ga kuɗi aka sa ka ɗauko shi, wasu cire hula mana. Kwayan mun tayi guje mana ƙabli da baɗi ana mai kuɗin kyamara.
Ku tayi mai biyar mai goma, wanda ba da shi ya fuska ya saurari karatu. Ai gaskiya ne, a haɗa mai kyamarar nan kuɗin shi da Allah jama'a, tunda ba wani shirin ɗauko shi da aka yi, kawai yanki faɗi aka yi aka kira shi. Shi kenan wannan yan kuna yin can wajen yin masu mashin mashin ka kuma tsana ciki cikin nan wani ba da komai. To shi ne ai gaskiya ne, to sai su ta tara mana biyar biyar a gaban mu ga masu ɗan halin a waje. To shi ne jama'an nasu min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yantaziruna. Mutane sun taru na daga sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suna sauraron fitowar manzo Allah, sai suka ce ajaban inna Allah ittakaza min khalqi Ibrahim kalilan. Abun mamaki, Allah ya riga daga halittarsa Ibrahim madadi. Kai su Ibrahim akwai daraja, akwai ɗaukaka. Sai wasu suka ce kai ma za bi ajabin inna Allah ittakaza min khalqihi Musa takaliman. Akwai abun mamaki da Allah ya riga daga halittarsa Musa abun magana. Ai su Musa akwai daraja. Sai wasu suka ce ma za bi ajabin inna Allah ittakaza min khalqi Isa ruhu wa kalimatuhu. Akwai abun mamaki da Allah ya riga daga halittarsa Isa ruhin Allah ne, kalman Allah ne. Sai wasu suka ce ma za bi ajabin inna Allah istafa Adam. Akwai abun mamaki Allah ya zaɓi Adam. Sai manzo Allah ya ce musu assalamu alaikum. Su ba su ga annabi ba, a yana cikin su Muhammadin Rasulullahi. Sai ce musu kada samitu kalamukum wa ajabukum. Hakika na ji duk maganganun da kuka yi da ababen mamakin ku, kabba abin da ya koyi mu. Kun ce abin mamaki Allah ya riƙe Ibrahim madadi, su Ibrahim akwai daraja. Gaskiya ko faɗa ba ƙarya kuka yi ba, wallahi abin mamaki ne Ibrahim madadin Allah ne, akwai daraja. Kun ce abin mamaki Allah ya riƙe Musa abin magana, su Musa akwai daraja. Ba ƙarya kuka yi ba, gaskiya ko faɗa, Allah ya riƙe Musa abin magana, daraja ne a Musa abin magana, abin mamaki ne. Kun ce abin mamaki Allah ya riƙe Isa ruhu wa kalmatuhu. Ba ƙarya kuka yi ba, Isa ruhi ne na Allah, kalma ne na Allah, masihi ne na Allah. Kun ce abin mamaki Allah ya zaɓi Adam, ba ƙarya kuka yi ba, gaskiya ko faɗa, Allah ya zaɓi Adam. To ni Annabi Muhammadu ina nawa daraja? Ya ce ni ina nawa daraja? Sahabbai suka yi ruku-ruku. Wallahi duk wanda ya ga annabi illa shabba hal hubbu wa ru'ubu. Duk wanda ya ga Muhammadin Rasula sai ya je na son shi yana firgice saboda kwarjini da haiba irin na Muhammadin Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce musu ala, ku saurara ku ji sahabbaina, ana habibullahi wala fakar. In kun taru nan gaba ku ce su Annabi Muhammadu masoyin Allah, ba fariya nake ba. Ya ce ala, ku saurara ku ji, wa ana akramul awwalina wal akhirina inda rabbi wala fakar.
Na'am.
Ni ne mafi girman halittan Allah tun daga farko har zuwa ƙarshe, ba fariya nake ba, a gun Allah ni ne mafi girman su, ko kai baka yarda ba, gurin Allah haka yake. Ala, ku saurara ku ji, ya ce liwa'il hamdi yawmal qiyamati bi yadi wa ma min nabiyyin adamun faman siwahu illa ta'ata liwa'i wala fakar. Muhammadar Rasulullah. Yace tuta na godiya da lema gobe kiyama a hannuna yake. Babu wani annabi ko da Adamu ne, balle annabin da ba Adamu ba, sai ya zo ya laɓe a ƙarƙashi na ya samu ceto, in ji Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wala fakar, ba fariya nake ba. Sai ce ala, ku saurara ku ji. Ya ce ni ɗin nan da kuka kalla, wa ana sahibu shafa'atuhum, ni zan ceci annabawa, babu annabin da zai ceto sai na cece shi ya ceci al'ummar shi.
Na'am.
In ji Muhammadin Rasulullah. Ya ce ala, ku saurara ku ji, wa ana sahibu kadibuhum iza wabadu wala fakar. Ni zan je gaban Allah in yi magana yayin da aka rasa mai zuwa, ba fariya nake ba. A je gun Adam ya ba da uzuri, Nuhu ya ba da uzuri, Ibrahim ya ba da uzuri, Musa ya ba da uzuri, Isa ya ba da uzuri. Shi ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ana laha, ni ne da ceto, ni ne da ceto. Ya ce ala, ku saurara ku ji, ni zan fara zuwa ƙofar gidan aljanna, fa yuftahu Allahu li, Allah ya buɗe mun ƙofofin gidan aljanna kaf, fa yudkhiluni Allahu aljanna wa man ma'i fuqara'ul mu'minin.
Na'am.
Allah shigar da ni aljanna tare da ni da talakawan mu'mine, wala fakar, ba fariya nake ba. Sahabbai suka ce kai ya Rasulullah, mata wajabat laka nubuwa, ni yaushe ne ka zama annabi? Ya ce tun wa Adamu bainar ruhi wal jasadi.
Na'am.
Tun kan a ɗauran Adamu a hada da jikin Adamu nake zaman annabi gurin Allah.
Na'am.
Wannan maganar da nake fa, na ce duk wanda aka ce ba haka ba, muna ƙofar mai martaba ne. Sannan garin na akwai jami'an tsaro, duk wanda ya ce babu jami'an tsaro ƙarya yake wallahi. Duk mutumin da ya ce kuma ana cewa hukuma zalima ce, to a tattara 'yan sanda da sojoji da mobile da SS duk su bar garin nan, za a kwana lafiya?
Na.
Ha, wallahi to ku ne na kirki ai, ba an da me a zalimar ba an kai waje, ku na kirki ai ku zauna. Ha, shi yasa jama'a kawai ka rabu da mutane. Na rantse da Allah da ya ka gwammace ka hau saman dutsen can ka kwana ya fi sauƙi akan cikin mudu. Sai za mu addu'a kawai muke mata, masu barna cikin su Allah gyara su, masu kirki cikin su Allah za su ƙara kirki. Shine kawai abin da za a yi. Amma dole ne gari baya zama sai da hukuma. To shine kuma saboda yan ƙauyuka jama'a akwai kasa-kasai na matan aure, amma da Allah ba ma son mara mace sai kasin nan. Dan na kawo soyayya da yawa, kana gwauron ka ka zo ka je yadda ake haraka, kaga ai bai ba. Ai gaskiya ne. To shine al'umma Annabi Muhammad sallallahu Allah kaga maluman zauren mun suka zo cewa suke nisa'ukum matanku harsun lakum gonan ku ne, faduwar da kuma mu zuwa gonan ku anne shi tun da lokacin da kuka ga dama mu je Allah ran mu su lulluɓa su wuce. An faɗi abubuwa da yawa a gurin duk mun ɓare. To shine wannan kaga jama'a na faɗi wata magana, na ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tun ran Adamu ba hada da jikin shi ba, wani zai ce ma ba dan Annabi Adamu ba ne. To Adamu da kansa da aka halicce shi me ya gani a al'arshi? Muhammadin Rasulullah haka ya gani wallahi. Wallahi haka ya gani, duk ganyen al'arshi da bishiyoyi da bango da komai na al'arshi wallahi da Sidratul Muntaha da cikin gidan aljanna babu komai illa la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma albishirin ku jama'a, Annabi yana nan tun ka a halicci sama bakwai da ƙasa bakwai, balle Adamun ka da namu gaba ɗaya. Ko ba gaskiya ba? Kai gadara ka Adamu ko? To Adamun naka da namu gaba ɗaya kafin sama bakwai da ƙasa bakwai Annabi na nan. Ba fassara ta bace, fassaran Alhafiz Muhammad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani.
Na'am.
Kar ka damu da fassara ta, ka dubi fassaran Bukarin, wanda ya fassara Bukarin. A je a duba Bukari kan lambar hadisi na 3190 da na 3191. A lokacin da 'ya'yan Taimiyawa, ka san 'ya'yan Taimiya, ni ban taɓa ganin hadisin da Annabi ya zuba 'ya'yan Taimiya albarka ba tun da nake. Wallahi dai la'ana. Suka shigo gidan Annabi Muhammadu, ya ce ya bani Tamim iqbalul bushra, 'ya'yan Taimiya ku karɓi bushara, in gaya muku daraja ta. Shi yasa duk wanda ya da Ibnu Taimiya ba zai maulidi ba.
Kwarai kuwa.
Saboda tun zamanin Annabi 'ya'yan Taimiya gaban Annabi suka ce bashartana bashartana fa'adina, kana ta bamu labarun banza da wani daraja ka daraja ka, ka bamu duniya da Allah, kullum ka cika zuga kanka. Fata gayyara waje. To wanda bai tsaya gaban Annabi ya saurari daraja Annabi ba, bayan wafatin Annabin zai taro don Annabi, kana mahaukaci ne?
Ba zai yi ba.
Fata gayyara wajahu rasula. Kuma na ce nan fada nake, Fatahul Bari a garin nan za a samu kaca kaca a karbu ga malaman zauren nan. Kuma a gurin hukuma a je Gombe a yayi komin littattafai na ma wani wahala ne. Alƙur'an motan 'yan sanda awa 3 ya je Gombe, awa 3 da dawo. Wallahi tallahi. A je duk a yayi komin littattafai na zuwa kasa. Ai ba wani abu ne ba. Shi yasa karatu in ma in siyasa ne to mu bar wa 'yan siyasa, amma karatu aya da hadisi yake so. In ba ka da hujja kai likibo ka ce ƙarya kake. Eh to ai gaskiya ne. A je aya a je hadisi ka ce ana fitina. Mu da muke cewa da Kirista da Musulmi su zauna lafiya, to su waye masu fitinan dama? Ina tsakanin Kirista da Musulmi ne. Tun da na zo garin na cewa nake Kirista da Musulmi a zauna lafiya, kuma Qur'ani ne ya faɗa. La yanhaakum Allahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarru wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ka gani? Allah bai hana ku ku zauna lafiya ku yi biyayya anil ladina lam yuqatilukum fid din, wanda ba sa kashe ku don kuna addini, wa lam yukhrijukum min diyarikum, ba sa fidda ku a gidajen ku don kuna addini, an tabarruhum, ku yi biyayya da su, wa tuqsidu ilayhim, ku yi alƙawari da su, inna Allaha yuhibbul muqsitina, Allah yana son mai alƙawari da su.
Na'am.
Kai alƙawari da su ma Allah yana so. To kaga to mene kuma kawai aya da hadisin ya gigita ka, ka rasa inda zaka sa kanka. Dan dai kawai matan mutane sun watse ba wanda zaka wannan.
A Bukhari a juzu'i na 6, Bukhari juzu'i na 6, a kan lamban hadisi na 3190 da na 3191, Fathul Bari juzu'i na 6. Annabi ya bata fuska, sai ga mutanen Yaman sun shigo gidan Muhammadin Rasulullah. Sai ce ya ahlul Yaman iqbalul bushra idza lam yaqbaluha bani Tamim. Ya mutanen ƙasar Yaman, ku karɓi bushara tun da 'ya'yan Taimiya sun ki karɓa. Jama'a, wallahi ni da za a zauna da su a muƙabala, sai na nuna musu 'ya'yan Taimiya masu ɗangalallun sutura. Wani hadisin da ba na fasa cikin jama'a, Alƙur'an sai na fasa shi gaban hukuma ne su gane wani abun ma rufewa nake a yanzu haka ma, kuma hadisin Annabi ne. Ai na ce a je a duba Bukari kan lamban hadisi na 3611, ruwayan sai na Ali. Lokacin da zai faɗi hadisin sai da ya ce wala anna akirra mina sama ahabbu ilayya min an ukzuba alaihi. Sama ta yanko kaina ta faɗo ta mun daga daga, na fi son haka kan yi wa Annabi ƙarya. Na ce a hadisin yana nan kuma a Sunanun Nasa'i juzu'i na 7 akan lamban hadisi na 4108 daidai. Amma ya fara da 7 ne, amma wannan na Alin yana da 8 daidai. Sannan na ce a ji a duba Ibnu Majah juzu'i na farko shafi na 69 daidai, a nan za a samu wancan hadisin na Bukhari. Sannan akwai wani hadisi na ce na Ahmad na hadisan Ali na juzu'i na 2, yana nan a Taju juzu'i na 5 kan shafi na 314 daidai, a nan za ka samu wannan. Wallahi ba na fasa su, haka nake lulluɓewa ina wucewa saboda samari masu zafin kai. Ka gani? Shi yasa idan aya da hadisi ne jama'a, in aya da hadisi ne, idan aka ce Sharif Ibrahim Sale ya yarda mu maluma ne muna wa'azi, duk maluman Najeriya su ce ni jahili ne, a tara maluman duniya za su ce ni mai ilimi ne. Tunda Sharif Ibrahim Sale duniya ta yadda cewa shine shugaban hadisan duniya na yanzu. Ka gani? Shi yasa jama'a ya kamata don Allah don Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa Sharif Ibrahim Sale yana cewa in tafsirin Qur'ani ne a je gun Sheikh Dahiru Bauchi. Na yawan tafsirin shi irin na wannan Sheikh Ibrahim Yas ne. Shi kuma Sheikh Dahiru Bauchi zai ce ma in dai hadisi ne a je gurin Sharif Ibrahim Sale. Wayannan biyun haka suke, duk wanda ka ji ya ce ma akwai kut shine kut din, haka suke ƙimƙim. To shi yasa al'umma manzo Allah a dage da wa'azi, kar na bar gari samari ku daina wa'azi. Idan iyayen ku suka ce a daina fitina a gari, ku ce musu baba aya da hadisin ne fitina cewa kai kuna zage-zage, ka ce wanda ya ce ma ya ɗauko ma a handset ɗin da na yi zage-zage. Idan ko ba hujja a handset ko a kasila ya tafi. In ya kawo ce to ai ba garin nan muka yi ban ba na garin nan ba ne, wannan shine hujja. Iyayenmu ku kuma ku yi haƙuri ku sake yara, ta nan za a gane ku maluma ne. Amma kun hana yara wa'azi, ko kun zauna ana ce muku arna, in kun mutu kuma a ce kafirai sun mutu.
Kwarai kuwa haka ne.
Ko ba haka ba ne ba? Ƴaƴanku ne za su lalace. Ku je kan kabari ma wani ɗan kai ce to ba za mu addu'a ba.
Ai ka ji.
Ba fitina ba ne? Duk wanda bai ji kishin ƴaƴan mutane ba, Allah ba zai kishin ƴaƴan shi ba.
Kwarai kuwa.
Shi yasa a sake yara. Kuma ni wallahi da ina Mubi na samu adalin sarkin nan, duk Alhamis sai na yi wa'azi a nan ƙofar mai martaba.
Allahu Akbar.
Wallahi da ina zaune a Mubi, sarki adali wanda zai riga kowa zuwa masallaci, kowa ya watsa ya bashi a masallaci, sarkin da ya san daraja da mutunci, wali babansa wali, za a ga babansa a yashi a waje, haka kalifa ya gaya mun. Yanda ka san in ka zo ma har ba da ma suna jin haushin abu, su ce ya za a yi kai sarki ya ce kai ku bari ni da su duk Allah ya halicce mu. Ka gani irin wannan masarauta ba alhamdulillah ba.
Kwarai kuwa.
Idan wancan ya tafi a haka, wannan ya daure ya tafi a haka, in dai kuka yi sakaci za ku yi nadama ga mai zuwa.
Kwarai kuwa.
Wallahi tallahi. Amma shi to sarauta za ta mulki jeji ne?
Babu.
Ku ba ku zo ba, duk wani yayi ɗan da suka zo ba dole ya tallabe ba, zai zauna shi kadai ne? Balle ma sarkin da yake ba da ala sassaka ba dole ne jama'a ba. Wallahi tallahi. To shi ai gaskiya ne. To kowane masarauta kaiwa ake, shi kuma bayarwa yake. To kaga dole ne da mura gurbi da kowa ma ya zo. To yi ne jama'a, muna magana ne akan hadisin Bukhari na juzu'i na 6 kan lamban hadisi na 3190.
Da na 3191.
Na'am.
Da manzon Allah ya ɓata rai, sai mutanen Yamal suka zo, sai ya ce ya ahlul Yamal iqbalul bushra idza lam yaqbaluha bani Tamim.
Na'am.
Mutanen ƙasar Yamal, ku karɓi bushara tun da 'ya'yan Taimiya sun ki karɓa. Ka san me suka ce? Qabilna ya Rasulullah wa lidhalika atainaka.
Na'am.
Mun karɓa ya ma'aikin Allah, don haka muka zo maka. Kuma jama'a, kun ga wannan littafin, kun gan shi nan, ba ubana ne ya buga ba. Shehunan duniya, duk wanda ya ce bai da ana raba wannan littafi na Fitnatul Wahabiyya ba, a kai mu kotun musulunci na duniya, a duba littafin, a duba kisan juyin juya hali da munafukai suka yi wa Makka, suka kashe musulmai sama da yadda Fir'auna ya kashe, billahi la ilaha illa huwa. Irin jini da aka zubar a Makka da Madina da Hijazi, an ka karanta wannan littafin, na rantse da Allah ya kai nadama. Shi yasa ga yana ana yada naira 100 100, duk yan ƙauyuka ku saya, ku je ku karanta, ku gane shekara 1150 aka ƙwace Makka, a ƙwace Sham, a ƙwace Madina tare da makaman Yahudawa, a kori duk wani masoyin Annabi Muhammadu, aka yi juyin juya hali. Ga littafin nan, banda a Misira da ake mana oda, wallahi a Najeriya ba za ka same shi ba. Naira 100 100, ga yana na yau da shi, kowa ya siya. Ba ni na buga ba, ba uba na buga ba. Ka gani? Shi yasa ni na mamakin mutane ba za su san meye musulunci ba. Ha kawai daga an tallata musu dodori da su canka. Yau iyayenmu ko kan dutse suke, aka zo aka ce iyayenmu mushrikai ne, an tona mana asiri.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba gaskiya ba? Annabi ya ce ku daina zagin matattu don masu rai za su cutu da zagin, ko da sun yi abin zagin. To ina da iyayenmu musulmai ne? Kuma duk mutumin da ya ce ubansa mushriki, ya fita a gidan ubansa. Ba gado tsakanin musulmi da mushriki. La warisa bainal muslim wal mushrik.
Na'am.
Duk mutumin da ya da ubansa ba musulmi ba ne, ya fita a gidan ubansa, ya bar gonan ubansa, ya biya gadon da ya ci.
Ai kaji.
Ku daina raba gado a gidan malamai, kuna rabawa a kotu. Idan mutum ya ce ubanku mushriki cikin ku, kar a raba gado a gida. In kuna zuwa gaban alƙali ka ce ranka ya daɗe, wannan ɗan babanmu ne, amma ya ce babanmu mushriki. In akwai gado tsakanin musulmi da mushriki, a raba da shi, in babu kuma ya yi waje. Ka gani? Daga ka ga alƙali haka, sai ya ce he Litinin ku dawo. Alƙur'an ya sa a nemo shi, ya ce to janye shirkan na Alƙur'an, ba ka da gado. Ka ga alƙalai da hukuma. Ka gani? To yanzu jama'a, kawai renin wayo ne yawa a ƙasar.
Na'am.
Allah sauwaƙe. To shine jama'a, a wannan lokaci sai suka ce sun karɓa. Sai Annabi ya ce ya san lokacin da kana Allahu wa lam yakun shay'un ma'ahu.
Na'am.
To akan wannan fasarar ne nace kakka riƙe nawa. Allah ya san lokacin da Allah shi kaɗai ne, ba wani tare da Allah. To Alhafiz Muhammad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani ya ce lal qalam wala lawh wala al-arsh wala al-kursi bal samawati sab'i wal ardina.
Na'am.
Yace lokacin babu lauhi, babu qalam, ba al'arsh, ba kursiyu, balle sama bakwai da ƙasa bakwai, kai ma'uhum ma babu, balle arshuhu alal.
Na'am.
Annabi yana nan ya san lokacin. Za ka kurege kake cewa ai ɗan Abdullahi ne da Aminatu. Ka ji ba wayan da aka samu kowa haka aka same shi. Kuma ka ga mutum yana kaɗa kai yana dariya, banda mara imani. Yau masallatanmu da aka ce mu arna ne, wai shi ake son kuma a zo a ƙwace. Ha? Haba al'umma ma, a akwai abin kunya. Masallatanmu da aka ce mu arna ne aka guje mu. Kuma tsabar wai wannan kasala na malaman zaure. A inda aka bar mu ba za a bar mu mu yi arnancin mu ba, to kuma ya zo a ƙwace? Mu arna ne, an guje mu, an bar mu, to a bar mu mana mu yi arnancin mu inda muke arnanci, kuma gurin ma ya zo a ƙwace? Wannan sakalcin bai yawa ba gurin malaman zaure?
Shakka.
Haba jama'a, in mai wa'azi ne mu tabbatar da namu ne a masallacin yake wa'azi, saboda zai mana wa'azi irin na mushrikai. Ya daraja manzon Allah, ya ce ai tana ila ana karatun allo, ai biyayyen iyaye, zauna lafiya. Shine addinin mu na shirka da muke. Allah sauwaƙe. To shi yasa jama'a, dan Allah dan Annabi, mu riƙe addinin na hannu biyu. In mun riƙe hannu biyu mun huta, in mun yi sakaci kuma Allah ya ƙyale mu. To jama'a, ƙarfe nawa ne ko da halayen munafukai ne?
Malam, shiga halaye. A ɗauka.
To jama'a, za mu fara halayen munafukai.
To.
Zalla. Jama'a, Allah tabaraka Allah yana cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. An ce wai ayan nan wai na kafirai ne nake dora mai sallah. Jama'a, gwargwado ni ban san Qur'ani ba, amma malaman da suka gaya mun Qur'ani fa sun san Qur'ani. Da aka kama alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi har zuwa muflihuna halaye ne na mu'minai. Da aka kama anzartahum am lam tunzirhum la katamallahu har zuwa la yu'minuna nan gaba ɗaya aya ne na kafirai. Da aka kama wa minan nasi munafukai ne, sai da aka samu aya 12. Mu kowane gaba ya ce mana an wuce kafiri he munafiki, an wuce munafiki he mumini, haka ake mana tafsiri, ba wai ana mana ruru ba ne a bango. Da haka wa minan nasi nan halaye ne na munafikai. Daga mutane akwai man yaqulu masu faɗin amanna billah, wai sun yi imani da Allah, sun kaɗaita Allah, wa bil yawmil akhir, da gobe kiyama. Allah ya ce duk arna ne, wa ma hum bi mu'minin. Kuma jama'a, yau za mu gaya muku hadisi, ba a taɓa samun 'yan ta'adda a duniya irin masu ɗangalallun sutura ba. Don ba wanda ya taɓa cewa annabi azzalimi mai ɗangalallen sutura. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ɗan Taimiyawa, ɗan Taimiya mai ɗangalallen sutura shi ya ce wa annabi azzalimi. Zan ba da lambar hadisin mu fasa, ka je ka duba, in fasarar bai ma ba ka neme mu, mu zo da littafin in nuna maka. Ɗan Taimiya mai ɗangalallen sutura shi ya ce wa annabi azzalimi. Amma sai ga yara sun ɗangale wando, shi kenan wai shine addini. Ɗangale wando shine addini? Tsoron Allah fa, inna akramakum inda Allah atqakum.
Na'am.
Sallah da kanta ba tsoron Allah fa banza ne. To ɗan Taimiya wanda ya ɗangale sutura, billahi allazi la ilaha illa shi ya ce annabi azzalimi. Shi yasa an zaka dangale sutura ka ce annabi ƙato ne kaman kwato, ubanka can ba Taimiyan ya riga ka.
Ƙwarai kuwa.
Zulkuwaisira. Za mu zo mu ba da lambobin hadisin mai ɗaya bayan ɗaya, amma sai mun taɓa a Ƙur'ani. Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga mutane. To wannan wa minan nasin jama'a, an ce ba kullul, wai duk kullul kulliya ne, ba kullul juz'iyya. To wannan wa minan nasi ya ce akwai daga mutane. Ka san waye daga mutane? Ba wai yana nufin general ba, akwai daga musulmai. A nan haka ake nufi. Wa minan nasi, akwai daga musulmai. Kamar yadda Allah ya ce innal insana lakafurun mubin. Ba mutane duka ake nufi ba, kafiran Makka masu bautan gumaka, ko Kirista baya daga cikin innal insana nan. Amma wai ya ce wai kullul kulliya ne gaba ɗaya, duka jami'i ne. To in duka jami'i ne, waye musulmi a duniya? Allah ya ce innal insana lakafurun mubin. Dan mutum kafiri ne a bayyane. In ce lawali ta kai sallah ka ce kai, Allah ya ce innal insana lakafurun mubin. Dan mutum kafiri ne a bayyane, me na san zan yi? Kaga shi yasa dole ne a bi malaman zaure a ilimi. Banda in ka bar malaman zaure, banda ɗarkaniya da rudani, ba abin da za ka yi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ƙasar nan ba mun tsaya da wa'azi ba, tsofaffin nan suka mutu. Na rantse da Allah ya mun rasa ina addinin kirki yake. Amma in muna tarkato yara muna cusa su gindin tsohon malama, sai ƙasar ta zauna lafiya. Tsohon malami zai ce wa yaro ya je ya ta'addanci ne?
Babu.
Ba zai faɗa ba. Shi yasa dole ne sai an ɗebi yara an sa a gindin malaman da, sai a yi zama irin na da, zaman lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Amma in dai aka sa su gindin 'yan walawala, to sai a yi hayan da Allah ya yi. Allah ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi. A cikin musulmai akwai masu cewa mun yi imani da Allah wa bil yawmil akhir, da gobe kiyama. Allah ce duk arna ne, wa ma hum bimu'minin.
Allahu akbar.
Ba su yi imani ba. Kaga a nan Allah ne ya karyata su take, tare da suna yaba kansu sun yi imani da Allah, tauhidi, tauhidi. Yau addini ne ba za ka ji farilla kaza, sunna kaza, kaza mufsida, kaza musliha, kaza qabli, kaza ba'adi, ba za ka ji wannan ba, sai dai ka ji kawai shirka, bid'a, a tauhid, a tauhid. Kuma garin da ake la ilaha, to me jama'a, wai ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekaransa 13 yana yada tauhidi. To me yake yada a shekara 13 jama'a? Ka ji samari ƙanana ma cewa suka yi la ilaha illallah.
Ba kar a ɗaura guru da laya yake yaɗawa ba, ba kar a sha rubutu yake yaɗawa ba, ba kar a yi durƙuso yake yaɗawa ba, ba a raina iyaye yake yaɗawa ba, ba annabi ƙato kamar kowa yake yaɗawa ba, la ilaha illallah yake yaɗawa. To ashe da tauhidin annabi ake koyi sai a je gaban yan la'ila.
Ƙwarai kuwa.
Kana zuwa gari ya ce a kai ka gidan yan la'ila, dan tauhidin nan irin na annabi shine la'ila.
Ƙwarai kuwa.
Ina mamaki ba, shi yasa jama'a gaskiya a bayyane yake, ƙarya ma a bayyane ne. Sai dai mutum ya ji ya ki ɗauka, dole mu gaya ma amma ba dole ka ɗauka ba. Fa qul haqqu min rabbika man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
Na'am.
Mu din dole ne mu faɗi gaskiya, amma kai din ba dole ne ka ɗauka ba. Shi annabi ma ya zama ɗan ta'adda. Haka ake ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana cewa shi annabi Muhammadu nan banda zage-zagen mutane ba abin da yake, wai yana zagin gumaka. Shine wai annabin ɗan zage-zage. To shi yasa in za ka bi, in za ko a ce ma mahaukaci, wai yaquluna innahu la majnun, ko a ce maka boka an kai malamin zaure ne, inna hada, wai kaji darni, wai addu'a fa da malaman zaure suke, wai malaman zaure ba abin da suka sani he darni, sahabban annabi suka fara. A je a duba Musulun juzu'i na 7, in baka san sahabin da ya fara darnin ba, sunan shi Abu Sa'id al-Khudri, Ahmad ya faɗi sunan shi.
Na'am.
A lokacin da suka je, wani kafiri ne a garin, garin kuma na arna ne masu bautan gumaka, suka ƙi taransu. Aka yi aka yi suka ƙi taransu, ko ruwan sha suka hana su. Da suka wuce, kunama ta dubi shugaban garin ta ɗanɗana mai hesuru.
Ai kaji.
Sai aka ce maza ja neman mutanen Muhammadu nan ko sun san wani abu. Yana zuwa Abu Sa'id al-Khudri, aka ce kun iya wani abu? Ya ce na iya. Ya tofa mara tofi, ya ce amma ba zan tofa ba sai mun shirya, don kun wulaƙanta mu ku girmama mu ba. Suka shirya akuya 30, ya tofa take warke. Suka ce ba za su karɓa ba sai sun gaya annabi. Annabi ya ce a je a koro akuya 30 a raba har da nashi rabo. In ka ce wanda ya ci darni arne ne, annabi ne farko arnan ga mun kuma Allah ƙara mana arnanci. Wallahi to ai annabi ya zama arne, sai ka roƙi Allah, Allah ƙara ma arnanci. To wani abu ne? Ai a ce ma arne ga kai ba, ai Allah ya ce ma arne, annabi Muhammad ya ce ma arne, shine zaka ji tsoro. Amma ka duba gurin Allah lafiya, ka duba gun manzo Allah lafiya, to a ce ma komai. Annabi ma an ce mai boka, wa yaqulu inna hadha la sahiru naw majnun, Muhammadu nan boka ne ko mahaukaci. Kada an ce malaman zaure boka ne, me sun gaji kakan zuwa annabi Muhammadu abokancin da arna suka faɗa, ko ba haka ba ne? Kuma Sunan Ahmad juzu'i na 16, mahaukaci a turu a ɗaure. Aka zo aka shirya da sahabban annabi, suka yi tofin kwana 3, suka shirya akuya 100. Annabi ya ce ya rantse da Allah da ya halice ni, tofin jahiliya da aka haramta ma ake cin darnin shi, balle tofin aya da sunan Allah, a koro akuya 100, shi ma har da nashi kaso. Har da annabi ake rabawa in an koro kayan darni. Shi yasa ni na mamaki ba, duk abin da kaga malaman zauren nan na hede binciken ka ya karanci. Kuma su malaman zaure ba su da ra'ayin ne, ba dama su yi wa'azi su kare addinin su. Kawai daga sun zo za su kare addinin su ya ce fitina, fitina, fitina. Su da ba a taɓa samun su da ta'addanci ba, su ɗangale kaya su yi ta'addanci, ba a taɓa samun su ba. Dan Taimiya ne ya ɗangale sutura ya zo ya ce annabi a zalimi ido da ido, ya tsine musu albarka har da zure shi. Za mu zo a kai.
Ƙwarai kuwa.
Ka gani? Wai ya zo a same ka, wai kawai ka dana a dukan mu ɗaya ne, ba mu da wata manufa, sai a kwashe ka ana yawo da kai, daga kai sati ka da ka ce ubanka bai gane ba. To ba manufa ka dawo ka ce ubanka bai gane ba. Ashe akwai manufa, in dai ba manufa ya za ka yi ka ce ubanka bai gane ba? Jama'a mu riƙe iyayenmu. Yanzu da hukumar Najeriya za ta ce constitution ɗin nan bai zauna ba, za ta yi sabo. Wannan sabon sai ya linka na da miliyan da illa. Kuma sai an rasa yadda za a haɗa wannan. In sun musa su rushe su ce za su mayar su gani. Da sun ga takaddama da fitina. Constitution wannan da aka haɗu aka haɗa shi a shago. Ina da addinin Allah tun daga annabi Muhammadu har kan ubanka ka ce za ka rushe za ka yi sabo. Wani kala ka san za ka haɗa? Ha? Shi yasa jama'a ya kamata a hatara ba da kyau. Mu girmama malumanmu da iyayenmu, 'ya'yanmu su girmama mu da almajiranmu. To shi kenan a wannan lokaci da aka tahi sai suke cewa ka kuma in ka je ka same su suka ce aminuka kama amanan nasu, ku yi imani gaba ɗaya kamar yadda kowa ya yi imani. Ya ce Nu'minu kama amana sufaha, kamar yadda wawayen nan suka imani, suka rikice kan annabi, suna ta son annabi, annabi. Ina za mu iya wannan aiki? Idan ka ce musu kuma la tufsidu fil ardi, ku daina barna a bayan ƙasa, ka san me za su ce ma? Inna ma nahnu muslihun. Gaji tsiya ba, wai mu yan gyare-gyare muke, ana shirka da bidiyo muna ɗan gyare-gyare. Wai inna ma nahnu muslihun, wai gyara suke. Ba wa'azin da zaka musu ce ba gyara suke, to ya zaka yi da wannan mutumin? Ɓatacce ya ce yana gyara. Ka gani? Kuma munafukai ne, ba arna ba ne ba. Masallata da annabi su ake tsiya da haka. Balle mai sallah da uwanka dan yayi tsiya ba wani abu ne. Shi yasa ai hattara da kyau, munafukai tun zamanin Annabi Muhammadu har zuwa yanzu halayensu ɗaya, abin da ya ƙaru. Jama'a, za in mutum ka je na tauhidi, tauhidi, imani a baki, Allah ne ya ce wala tuzakku anfusakum.
Na'am.
Ku daina tsarkake kawunan ko ne ce huwa a'lamu biman ittaqi. Wani yake cewa huwa a'lamu, shi ya san mai tsoron shi, shi ya san tsarkakakke, shi ne mai tsarkake mutum. Yanzu jama'a, shehunan nan su, yanzu Shehu Ibrahim ya radiyallahu ta'ala anhu da ake son shi, shi ya zo ya ce ni ne Shehu Ibrahim, ku yarda da ni, ina da mutunci, shi ya faɗa? Yana lahira shi ya zo ya ce mu yi maulidin Adamawa? Allah ne zai kira Jibril ya ce na yarda da wane. Jibril ya gaya mala'iku Allah ya yarda da wane. Mala'iku su yada ta ilhama Allah ya yarda da wane, ya ka jana wane wane. Kuma hadisin yana nan a rubuce ko a nan Riyadu Salihina. Shi yasa ba za ka je kai taɓa danga kana kai kana koyi da annabi, to kai ƙarya. Annabi ya ce kullum man qala ana laysa huwa.
Na'am.
Duk wanda ya ce ni wane ne, ƙarya yake, ba shi ba ne, jama'a su yaba shi. Ka gani yanzu kaman garin nan, irin wanda suka sha wahala a Ƙur'ani, irin su mai risala, su za su yaba kansu ko jama'a suke yaba su?
Jama'a ne.
Yanzu irin fannin ɗariƙunmu da yaɗa soyayyar manzo Allah, irin su Shehu Inusa, su suka yaba kansu ko jama'a ke yaba su?
Jama'a ne.
Yanzu ga su Modibbo Usman da ake ta fama da almajirai, shin wa yake ba? Ba Allah ne yake ba su ba? Duk wanda ka ji an yaba shi, Allah ne ya yaba shi. Amma kun taɓa samun suka ce mu muke yaba kanmu? Kun za kuna ta wani wahalar banza. Duk wanda ka ji ana yaba shi, kawai daren ne, yabo ne daga Allah. Shi yasa wallahi samari a tsaya a riƙe Allah. Za mu koma hadisan Annabi Muhammad. Kuma annabi Allah ne ya ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim.
Na'am.
Kan na shiga hadisi ina cewa baya wuce makogoro ka ce hadisi ne. Allah ne ya ce a baki suke faɗa abin da bai cikin zuciyarsu, ƙarya suke yi. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ne direct ba yake faɗa a Qur'anin, yana cewa wannan ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura inda Allah an taqulu ma la taf'alun.
Na'am.
Me yasa kuke faɗa abin da ba ku aikata? Babban zunubi ne, arnanci ne, kuna faɗa abin da ba ku aikata. To jama'a, mun yi rubas a cikin hadisan Annabi Muhammadu. A je a duba, zan ba da samfur ɗin hadisan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, yanzu ne za a ji tonan asiri, amma a bakin Annabi Muhammadu. Wallahi ba ni na tona ba. Duk wanda ya ce ni na tona, Allah ya isa. Sai ya dubi hadisan ya ga babu tukunna. Ya za ka ɗauko ka jibgo mu magana annabi? Nauyin da annabi zai ɗauka, guduma ta isa ta ɗauka?
Wane?
To shi yasa jama'a, a je a duba Bukhari a kan lamban hadisi na 3610 daidai.
Na'am.
Da na 3611. Zan nanata.
Na'am.
Bukhari kan lamban hadisi na 3600 da na 3611, amma Fathul Bari juzu'i na 6. Na 3600 za ga ruwaya ne na Abu Sa'id al-Khudri. Da ya gama sai da ya ce mana ushhadu anni sami'tu hadha al-hadith min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ku shaida wa duk duniya na ji wannan hadisin ne daga bakin Annabi Muhammadu. Hadisi na 3611 sai na Ali ya faɗe shi. Da zai faɗi hadisin sai da ya ce wala anna akirra mina sama ahabbu ilayya min an ukziba alayhi.
Na'am.
Sama ta yanko kaina ta man daga daga, na fi son haka kan yi wa annabi ƙarya. Ka ji garantin hadisai ko?
Na'am.
To wannan hadisin Bukhari shine a Sunanun Nasa'i, nan kuma za ga wajen hadisi takwas a jere. A juzu'i na 7 akan lamban hadisi na 4107 zuwa na 4113.
Na'am.
Wannan hadisin shine a Ibnu Majah. Sai dai za ka samu ƙari da yawa a wani, za ka samu ƙarin bayanai da yawa. Shi yasa nake jama duk abin da zan faɗa za ka samu a inda na ba da lamban nan.
A Ibn Majah juz'i na farko, shafi na 69 zuwa na 71. Sannan in ka koma Attaju juz'i na 5, shafi na 311 zuwa na 317. Sannan ka duba Musulun juz'i na farko, matani ba shara ba, shafi na 9, sigira na 14, ruwayan Aba Huraira. To zan fara aiki. Yawa, to shi yasa dama abin da yasa nake ba da lamba, kuma duk mutumin da ya ce ba haka ba, marhaban marhaban, ina gaye shi. Sai na Ali ne ya je ƙasar Yaman, ya je ya yi yaƙi, ya yi yaƙi, ya yi yaƙi,